Siyasar Kano sai Kano, wasu suka ce ido ba mudu ba, amma ya san kima. Sanin kimar idon ne ta sanya za ka fahimci irin zaman da ake tsakanin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da Sanata Barau Jibrin a wani babban masallacin Juma'a da ke babban birnin tarayya Abuja lokacin da suka ziyarci wani ɗaurin aure, kamar yadda Sanata Barau Jibrin ya wallafa a shafinsa na Facebook. 'Yan siyasa da masu sharhi sun yi ta bayani dangane da wannan hoto, har kafafen yaɗa labarai sun ɗauka, inda suka rinka sanya zaman doya da manja a matsayin caption na labarinsu. Shi me hakan yake nufi? Amma dai Sanata Barau Jibrin, 'yan Kwankwasiya na ta zarge-zarge a kan shi, musamman wajen ƙulla musu kitimurmura kan rigimar masarautar Kano tsakanin Sarki Muhammadu Sanusi da kuma Sarki Aminu Ado Bayero. Haka zalika, 'yan Kwankwasiyan sun sake zargin Sanata Barau Jibrin da laifin ƙullo duk wata kitimurmura da take haifar musu da matsala daga gwamnatin tarayya. A baya-bayan nan, 'yan Kwankwasiya sun yi zargin Sanata Barau Jibrin ya taimaka wajen danne musu zaɓen da suke zargin cewa sun samu nasara a zaɓen cike gurbi da aka yi a ƙananan hukumomin Gari da Tsanyawa. Amma me kuke gani ya jawo Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da Sanata Barau Jibrin sun yi irin wannan zama, duk kuwa da cewa sun taɓa zama a jam'iyya ɗaya? Sanata Barau Jibrin ya ma taɓa zama kwamishinan kimiyya da fasaha a lokacin gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, lokacin suna cikin jam'iyyar APC a shekara ta 2011, kafin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwason ya fice ya tsallake jam'iyyar ya koma jam'iyyar PDP.